ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، ينقوى السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake haɗuwa da ku a wannan safiya ta ranar Lahadi. Yau muna 9 ga watan Ramadan, hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shekara 1446, wanda ya daidai da 9 ga watan uku shekara ta 2025. Wannan shine haɗuwanmu na biyu kamar yadda kuka sani a wannan makaranta ta Alfaruk Islamic Academy Annex da ke nan lamba 1 Jonathan Road ko KKA Junction a nan New Millennium City cikin garin Kaduna, domin ci gaba da jeren giyan lakcocinmu ko faɗakarwa da muke yi wadda muka yi masa take a wannan Ramadan ɗin darussa daga rayuwar iyalan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, iyayen muminai. A jiya mun ɗauko magana akan Nana Aisha, Nana Khadija radiyallahu anha, kuma mun samu wasu fa'idoji masu yawa a cikin rayuwarta wanda ba mu kai dai ga karkarewa ba sai lokaci ya yi halinsa, wanda a yau za mu ɗaura insha Allah. A zan so in ji cikin wanda suka rubuta wani abu cikinku, akwai wanda za ta iya tuna mana da wasu darajoji nata da muka samu a jiya? Wace ce za ta iya tuna mana da wasu daga cikin abin da za ta iya tunawa game da rayuwar Nana Khadija wanda muka yi a jiya?
Na'am, a na farko Ya zuwa cikin Sahihul Bukhari inda aka mishi wahayi na farko sanda ya yi karatu kuma gida wajen na Khadija yake cewa zan yi da lulluɓe shi da sauransu.
Na'am. Haka. To wani darasi muka ɗauka a wannan hadisin?
Na farko ta ce mishi Allah ba zai tozarta shi.
Allah ba zai tozarta ka ba, ƙwarai da gaske. La yukhzika Allahu abadan ko? Ta faɗi dalilan da yasa Allah ba zai tozarta shi ɗin ba. Wala ta iya tuno mana guda biyu a ciki? Sun fi biyu.
Saboda gaskiya.
A ban da ke ake tunda kin kawo hadisin kin yi ƙoƙari. A cikin wanda suka zo jiya, wa zai iya tuna mana? Na karanta muku hadisin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da mala'ika Jibril ya zo gari Hira, kogon Hira ko, ya matse shi ya ce da shi ikra, ka yi karatu. Ya ce ma ana bi ƙare, ni ba mai karatu ba ne, ma'ana ban san me zan karanta maka ba. To da ya zo yake ce mana na Khadija zammiluni zammiluni, ki lulluɓe ni, ki lulluɓe ni ko. To har yake ce mata yana jin tsoron kada ya halaka, ma'ana kada abin da ya gani ajalinsa ne. To a nan ne sai ta ce mishi a'a, Allah ba zai tozarta ka ba. Sai ta faɗi dalilai. To dalilan ne nake so in ji, dan su ne darussa. Yawwa, kana sadar da innaka latasilur rahim, ta ce kana sadar da zumunci ko? Ta faɗi ɗaya daga ciki. Kuma mun faɗi falalan zumunci a musulunci shine duk wanda yake sada zumunci, na farko Allah yana ba shi tsawon rai, na biyu Allah yana yalwata mai dukiyansa a gidan duniya. To na ji ɗaya, saura na biyu. Kana faɗin gaskiya a wurin yayin da kake magana. Tabbas ta faɗi wannan, na yadda. Kana taimakon ƙwarai wanda yake gajiyayye ne ko wanda yake an rinjaye shi ko ƙwarai. To su kenan za ku iya tuna. Banda a wannan hadisa akwai wani darasin da za a iya tuno mun? Kun yi ƙoƙari. Na'am. Kamar ga wata can daga baya tana magana. Ko da ba a wannan hadithin ba, a cikin darussan da muka ɗauka jiya na rayuwar na Khadija radiyallahu anha, me za mu iya tuna darussa da muka ɗauka muka fa'idantu da su? Na'am.
Akwai darajar da muke amfana da shi.
Eh, akwai darajar da Nemo ma wanda bai da shi, ƙwarai da gaske. Sannan kuma akwai darajar da muke amfana da shi har yanzu, shine na ne da dukiyanta na ciki, ƙwarai da gaske. Dukiyanta shine dukiya na farko da aka ciyar da musulunci gaba da shi. Da haka kuma matuƙar musuluncin na nan a doron ƙasa, to ita ma ladanta yana nan. Nana Khadija ba za ta daina samun ladan musulmai a duniya ba sai ran da aka tashi alkiyama. Matukar akwai musulmi a cikin al'umma manzo Allah sallallahu alaihi a doron ƙasa, to Nana Khadija tana da ladan wannan musulmin na duk abin da ya aikata. Saboda manzo Allah sallallahu alaihi ya ce ta bani a lokacin da mutane suka hana ni, ko ta kuma so ni a lokacin da mutane suka ƙi ni, ta faɗi wannan. To akwai wata fa'idar da sai yanzu ma take faɗo min, kuma tun ajiya ya kamata a ce ta shigo. Lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya je yake ce mata zammiluni zammiluni, ya ce ina ganin kamar a tamus ɗin da ya zo mu Annabi Musa shine ya zo min. A lokacin ta ɗauki manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ta tafi da shi wurin a Waraqat bin Naufal ko Naufal bin Waraka. Ta je da shi wurinsa, da ya gan shi sai yake ce ma annabi sallallahu alaihi wasallama, ina ma da a ce ina raye ko ina da ƙarfi na, mutanenka za su fitar da kai daga garinka in taimake ka. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da shi awa mukhrijiyahum, yanzu mutane na da suke ce min al'amin za kuma su fitar da ni? Su da suke tsananin ƙaunana ɗin nan, yaushe wannan ƙaunan zai koma ƙiyayya? Kun fahimci maganan? Sai ya ce mishi babu wanda zai zo da irin abin da ka zo da shi face an ƙi shi ko an cutar da shi. To a nan darasin shi ne na Khadija ita ta tafi da shi wurin wannan bawan Allah ɗin, ita ta ɗauki Annabi sallallahu alaihi wasallam ta kai shi can. To daga cikin darasin da za mu fahimta shine ashe rayuwar namiji baya samun kamala sai akwai mace tsayayya kamar yadda muka faɗa. Kuma aure ko zama da mace mai hankali jari ne a rayuwar mutum. Domin inda a ce lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shiga wannan yanayin ita ma ba ta da natsuwa da sanin ya kamata, to ƙara ingiza shi za ta yi hankalinsa ya tashi fiye da wanda yake ciki, kila ma ya halaka. Kun gane ma'anan halaka ko? Wani ciwo ya kama shi wanda zai iya sanadiyan ajalin mutum, duk yana faruwa. Ina fata mun gane. To wannan yana ciki. A yau za mu ɗauki hadithin Abi Huraira ne radiyallahu anhu, wanda Imam Bukhari ya ruwaito a hadisi na 3820 da Imam Muslim a hadisi na 2432. Hadisin Abi Huraira, Allah ya ƙara yadda a gare shi, yake cewa ata Jibrilun nabiya sallallahu alaihi wasallam, mala'ika Jibril ya zo wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga wannan mitin ɗin duk duniya ba irin shi. Kwamandan mala'iku da ke saukar da wahayi ya sauko, kuma ya zo wurin wanda shi ne fi kowa daraja a wurin Allah duniya da lahira, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Mala'ika Jibril shine mafi darajan mala'ika, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kuma shine mafi darajan halitta. To kaga da jin wannan haɗuwan ka san abin da za a tattauna a wannan haɗuwan, duk mumini ya san ba abin wasa ba ne. Da mala'ika Jibril ya zo wurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, faqala, sai ya ce da shi, ya Rasulallahi, ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hadhihi Khadijatu, ga na Khadija nan za ta shigo, ga Khadija nan a tafe tana zuwa. Qad atat, ga ta nan ta zo kuma za ta zo, ma'aha ina'un, a tare da ita akwai wani tasa ko wani ƙwarya ko wani kwantena ko wani gilashi ko wani kofi. Ina shine abin da ake shan ruwa da shi. To ka zai zama jug, zai iya zama cup, zai iya zama duk dai wani ƙwarya ko kaza. Tare da ita ga wani ƙwarya nan tana riƙe da shi, kuma a cikin ƙwaryar nan da za ta zo maka da shi akwai abinci da abin sha a ciki. Akwai abin da za ka ci kuma ka sha a cikin ƙwaryar da take tafe da shi. Sai mala'ika Jibril ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, fa idza hiya atatka, idan ta shigo inda kake, faqra'u alaiha salam min rabbiha wa minni. Allahu akbar. Faqra alaiha salam, ka isar mata da gaisuwa na musamman daga wane?
Min rabbiha, daga ubangijinta. Ubangiji Allah ta'ala ya ce a gaida na Khadija, ko mu ma mun gaishe ta. Ta yi nata ko ta yi na mai ƙaramin ƙarfi, ta yi na rago, ta yi na mai ƙarfin ma, ta yi hannu wanda ba haife shi ba. Duk wanda zai zo duniya yanzu ya mori musulunci, da gajiyar na Khadija zai musulunci. Sai irin wahalar da ta sha, da irin ɗawainiyar da ta yi, da yadda ta rairayi gidan wahayi ɗin har ya miƙe ya ɗauki seti, sannan ta koma zuwa ga Allah. To wannan namijin ƙoƙarin da ta yi, sai Allah ta'ala ya ce a gaishe ta, in ji shi. Wallahi Allah ba zai gaishe ka kana da lalaci da san jiki ba. Duk wanda ka ga Allah ya yi masa wannan, to kar ka tambayi irin ƙoƙarin da ya yi a rayuwa. Saboda Allah da kanshi yake faɗa cikin Alƙur'ani ya ce wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Duk wanda kaga mun shiryar da shi hanyar tafarkin addini, Allah ta'ala ce sai da ya ƙoƙari akan tafarkin neman shari'a din, sai da ya ƙoƙari. Za ku ga sahabba annabi sallallahu alaihi wasallam duk irin wannan ya faru. Su Bilal bin Rabah, kaga irin wahalan da suka sha, suka yi fama da talauci, suka yi haƙuri da cutarwar maƙiyansu. Aka rinka sa Bilal a cikin zafin yashi mai tsananin zafi a rana, kuma a ɗaura dutse a gadon bayan shi. Haka aka rinka yi ma Bilal. Tun yana cewa la ilaha illallah har sai da ya kasa, ya rinka nunawa da yatsan shi yana cewa ahadun ahad, ahadun ahad. Abinda kawai ke iya cewa kenan, Allah ɗaya ne, Allah ɗaya ne, in ma zan mutu in mutu a haka. To haka Bilal yayi. A ƙarshe sai gashi Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa yana jin tafiyan shi a gaban shi a gidan aljanna. Wata rana Bilal ya shigo, sai ke cewa da shi, ya Bilalu, wai me kake aikatawa ne nake jin tafiyanka a gabana a gidan aljanna? Malaman hadisi suka ce anya wannan hadisi ya inganta a gaban annabin Allah? Suka duba suka ce ya inganta. Aka ce to a kuma duba lafazin, lalle a gaban shi ya ce? Ya ce ya ƙwarai a gabansa ne. Ma'ana ba wai fifiko ne na daraja ba, a gabansa saboda shi ke kiran masa sallah. In ya kira sallah kowa ya zo sannan a tsaye da sallah. Kiran sallah ke fara zuwa kafin limanci, ba dan ladan ya fi liman daraja ba. Ina fata kun fahimci wannan. To irin waɗannan za ku ga suna da yawa. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam kansa hadithin Abi Dharr al-Ghifari yake cewa la tahqiranna min al-ma'ruf shay'a, kada ku raina aikin alkhairi da zai iya kai mutum aljanna, shay'an ko mun kankantansa, shine ma'anan shay'an. Har ya ba da misali ya ce walau an talqa akhaka bi wajhin talq, ko da ko zaka haɗu da ɗan uwanka musulmi ne ka sakin masa fuska, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kar ka raina, dan zai iya zama sanadiyar shiganka gidan aljanna. Kuma mun ga haka a tarihi, wanda mace ce yar uwarku kuma tsohuwa ce. Mun karanta da maza a cikin littafin Tariqus Salihin. Mace ce dattijuwa, ba mata da ba mai kumban susa ba ne, ba ta da kuɗi, sannan ba wata wadda take da daraja cikin mutane wanda da an faɗa a ce a ai an santa, hajiya turka shi kenan. An fahimci maganar? To amma ita abin da kawai take iya yi, tana zuwa ne ta share masallaci Annabi sallallahu alaihi wasallam a wancan lokacin, sai ta sa turare. Wannan turare da kuke gani, sai ta yayyafa turare wanda wuri zai ɗauki ƙanshi. Idan wani lokaci ta zuba ruwa a wurin alola, wani lokaci in ba ta da hali sai ta koma can baya inda mata suke te nafila ta zauna. Idan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo aka yi sallah, sai ta lallaba ta koma gida. Tsohuwa ce. Sai Allah ya mata rasuwa wata rana kuma cikin dare. Da Allah ya mata rasuwa, sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam sun san shiriyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine ba a so ana jinkirta yin jana'iza idan mutum ya rasu, in dai ba akwai dalili ko ni maslaha ba. Misali mu yanzu makabartu an sha samu da dare aje ana tona makabarta ana sihiri, to sai aka ce a rinka rufewa sai da safe, ido na ganin ido a rinka rufe mamata. Kun ga wannan dalili ne karɓaɓɓe a wurin shari'a. To amma in dai wuri ne kamar irin su Saudiya da wuraren da ake da zaman lafiya, ko ƙarfe 3 dare ne in dai an ma mutum sallah, duk da su ba a ma mutum sallah galibi sai a harami, to amma dai ya halasta a yi jana'iza a kowane lokaci. To shine sai sahabba Annabi sallallahu alaihi wasallam suka yi mata sutura, suka yi mata sallah, suka je suka rufe ta. Ku duba fa mutumin da sahabi ya mishi sallah, ba wai sahabi ba, ko faran hula iri na irinki, idan mutum ya rasu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce aka samu mutum 40 waɗanda ba sa shirka da Allah suka yi masa sallah, to Allah zai ba da ceton shi a hannunsu ko da ya mutu da zunubi a tare da shi yana saban Allah. Kaga wannan matsala daraja ce. Sannan kuma a wani hadisi yake cewa idan mutum 100 Na daga musulmai suka yi ma mutum sallah bayan ya mutu, to Allah zai sa ceton shi a hannunsu, ba zai kunyata su baran alkiyama, waɗannan mutanen da suka taru akan gawansa. To ballantana ce sahabi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kan wanda ya taɓa min sahabi na, idan za a mai da dutsen Uhud, dutsen Uhud kusan kilomita sun ce 8 ne ko 9 ta zurfin shi da girman shi gaba ɗayan shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inda za a mai da shi gold ya koma zinariya, ka ɗauka ka yi kyauta da shi fi sabilillahi. Sai sahabi ya zo ya kawo rabin lokan shinkafa ko rabin lokan dabino ko na wake ko na alkama, to ladan wannan sahabin a wurin Allah ya fi naka kai da ka ba da dutsen Uhud, in dai kai ba sahabi ba ne. To kun ga matsayinsu ba ƙarami ba ne. Su ne mutanen da suke mutuwa, mutum ya rasu kamar irin su Sa'ad bin Mu'adh, lokacin da ya rasu sai da al'arshin Allah ya girgiza. Ku duba al'arshi fa, sama ta biyu ta fi sama ta ɗaya girma, haka Annabi sallallahu alaihi ya faɗa. Ta uku ta fi ta biyu, ta huɗu ta fi ta uku, ta biyar ta fi ta huɗu, ta shida ta fi ta nawa? Ta biyar, ta bakwai ta fi wanne? Ta fi duka. To al'arshin Allah shi kuma ya fi dukkanin samman girma. To amma lokacin da Sa'ad bin Mu'az ya rasu sai da al'arshin Allah ya girgiza, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo za a yi masa sallah, sai aka ga yana tattare a izar ɗinsa, kamar a ce yana naɗe wandansa, kamar alaman da wani abu a wuri yana tsallakawa. Suka ce, ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, mun ga wuri ba ruwa ba kwari ba rami, kamar kana tsallake abu. Ya ce wallahi mala'iku ne cike da wurin, Allah ya turo su zo su halarci jana'izansa, ni ina ganin su. Da suka ɗauki gawan shi za a kai shi kabari, sabai suka ce, ah, wai da mutum a makaran nan? Suka ce gashi. Suka ce to ba mu taɓa ɗaukan gawa shagwal mara nauyi kamar gawan Sa'ad bin Mu'az ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mala'ikun ne dai ga su nan riƙe da gawan shi, ina ganin su ne. To kun ga wannan sahabi ɗaya ne wanda akwai irin su dubunnai, su suka taru suka yi ma wannan matan sallah fa, wannan tsohuwan. To kaga wanda ku irin waɗannan mutane suka yi mai sallah, ai ka yi masa murna. To amma tare da haka kwana ɗaya a na biyu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gabe ga tsohuwan nan ba. Ya ce jama'a ku saurara, wai ina matan da ke share masallacin nan take sa turare? Aka ce subhanallah, manzo Allah ai ta rasu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ta rasu? Eh, ina Madina ban sani ba. Yaushe? Suka ce ran kaza. Me yasa ban sani ba? Suka ce ai mun ga kana bacci ne da dare ne. Me wannan yake nufi? Ba ta da wani gata na fuskan duniya, ba irin wacce ba honorable bace ko 'yan royal family, ma'ana kaman a idan duniya ba a san matsayinta kamar yadda Allah ya mata matsayin ba. Shine sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce dalluni ila qabriha, ku tashi ku kai ni kabarinta, ku nuna min ina kuka rufe ta. Riwaya biyu suka zo. Riwaya ta farko cewa ta yi da aka je kabarinta, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sake ce masahabbai sau ku sake hada sahu, ya ƙara yi mata sallah tana cikin kabarinta. Wata riwayan ta ce tsayawa ya ɗaga hannu ya rinka mata addu'a har sai da wanda ya ruwaito hadithin ya ce kayya, ina ma ni ne na mutu annabi ya mu wannan addu'a. Yana fatan da a ce ma bai duniya shine a kabari annabin Allah ke masa wannan addu'a. Kun ga abin ya kai daraja mai girman gaske. To a ku kalli dalilin wannan shine aka ce na Khadija, Allah ta'ala ya ce a yi miki sallama. Abinda Bahaushe ke cewa wai mai uwa a murhu ba zai ci mene ba, ba zai ci tuwansa gaya ba. Idan har Allah zai mata sallama, to ran da ta koma wurin Allah kuma me zai mata? Gafara. An fahimci maganan? Shine darasin da za mu ɗauka, za mu dawo kansa a ƙarshe. Sannan sai ya ce wa minni, ya ce ni ma mala'ika Jibril, yanda Allah ke ƙaunan na Khadija, to ni ma ina ƙaunar ta, kai mata sallama daga mala'ika Jibril, ka ce ina gaishe ta. Ma'ana ana ganin aikinta na alkhairi kuma ana yabawa. Shikenan an gama? A'a. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, sannan sai mala'ika Jibril ya ce da shi wa bashir habi baitin fil jannati min qasabin. Allahu akbar. Shikenan magana ta ƙare. Kuma Allah ce kai mata bishara cewa tana da wani gida na musamman a gidan aljanna da yake jiranta. Tuni Allah ya riga ya tanada mata wannan gidan wanda babu wahala a cikinsa kuma babu ɓacin rai. A duniya duk daɗin da kake ji, wani ɗan ƙaramin mutum sai ɓata maka rai. Ana yi ko ba a yi? Ana yi. To banda aljanna, A aljanna ba wanda zai iya bata maka rai. La yasma'una fiha lagwan wala kidhaba ko wala ta'sima ko illa qilan salaman salama. Duk abin da zaka ji a kunninka aljanna farin ciki zai saka. A duniya kuwa zai wahala kai wata ɗaya cur wai abin da kake ji a kunninka farin ciki yake saka. Zai wahalan gaske na Abdullahi. Zai wahala a ce wai kwana 30 a jere farin ciki mutum yake ciki, babu wani abu na damuwa na takaici da ya ratsa mishi. Wannan kamala ce, kuma ba wanda ke da kamala sai Allah subhanahu wa ta'ala. To Allah ya sa mu dace. Yanzu mu ɗauki darussa a cikin waɗannan abubuwan hadisin da abubuwan da muka ji a cikin wannan hadisin. Darasi na farko shine Allah ta'ala ya aiko da mala'ika Jibril tun daga sama saboda Nana Khadija. Me yasa Allah ya aiko da mala'ika? Shin an aiko mala'ika ne saboda ita ba Quraishiya ce, Balarabiya ce, ba Quraishiya? Na'am, ba shi bane dalilin. In wannan ne, ai ba ita kaɗai ce ba Quraishiya kuma mai imani ba. Kun fahimci magana? Sannan kuma shin an aiko mala'ika Jibril ne saboda ta fi kowa kuɗi? Ba shi ba ne. Me yasa aka aiko mala'ika Jibril ya gaishe ta? Saboda nagartanta na imani. Shi ne, babu na biyunsa. Babba abin da ya sa Allah ta'ala ya so na Khadija har ya gaishe ta shine al'iman wal amalu salih. Waɗannan abubuwa biyun su ne manyan abin da za mu ɗauka na darasi a cikin wannan gaba ɗin ta farko. Dalilin imani ya sa Allah ya aiko mala'ika Jibril. Sai wannan ke nuna cewa ashe alaƙan Allah da kowane mutum, inda yana so ya daraja a wurin Allah, to ya inganta imanin shi, ya kuma zamto mutumin kirki, sannan ya lizimci manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To sai kuma darasi na biyu shine Allah ta'ala ya mata bishara da cewa tana da gida a gidan aljanna. Tana da gida a gidan aljanna. To wannan sai nuna cewa ashe Allah na yi ma bayi kyautan rahama da aljanna tun kafin su je lahira. Kuma yi mana na Khadija haka ya nuna cewa har a tashi alkiyama waɗanda suka yi koyi da ita su ma ba za su gaza Allah ya musu bishara da aljanna ɗin ba. Sai dai bambancin mace a yanzu da Nana Khadija a wancan lokaci shine ita Allah ya fifita ta da kasancewanta uwar muminai. An fahimci maganan? Amma haka da Allah ya yi ya nuna cewa har a tashi alkiyama idan har mata za su yi koyi da Nana Khadija, to abu ne mai sauƙi su ma Allah ya musu bishara da aljanna. Sai dai su ba za su ji bisharan da kunninsu kamar yadda ta ji ba, saboda wahayi ya riga ya yanke. Ina fata mun fahimta. Domin inda a ce Annabi sallallahu alaihi wasallam yana nan, ko shakka babu da za a samu waɗanda zai musu bishara da aljanna bayan waɗanda ya ma a baya, saboda imanin na nan kuma muminai suna nan. Da muminai sun ƙare za a tashi alkiyama. Kun gane ko? Muminai na ƙarewa to alkiyama za ta zo. Ana cin albarkacin masu imani ne yasa Allah bai turo alkiyama ba. Da haka gwargwadon yadda mutane suke saba ma Allah, gwargwadon yadda alkiyama take ƙara hanzarin zuwa ta riske su. Sannan irin waɗannan bisharan da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi, domin mu gane shine ba na Khadija kaɗai aka taɓa yi ma bishara da aljanna irin haka ba. Kowa za ka ga da yanayin yadda Allah yake buɗe masa ƙofarsa na rahama. Akwai wata mata wadda take suna ce mata Imra'atu Sauda. Wata mata ce wadda ba Balarabiya ba, baƙar fata ce, amma a cikin Larabawa. Ita ba Balarabiya ba ce kuma ba farar fata ba ce irin yadda sauran Larabawa na lokacin suke. Ta zo ta samu Annabi sallallahu alaihi wasallam, ta ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallama, ina fama da rashin lafiya na farfadiya, ka roƙa min Allah ya yaye min wannan rashin lafiya. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam, ina fata kun san ma'anan farfadiya ko? Wannan ciwon da yake kama mutum sai kaga ya faɗi kamar aljanu sun bige shi, kun fara rinka fita a bakin shi har zuwa bayan lokaci sai ya farfado. Allah ta'ala ya ba masu wanda suke fama da shi lafiya. To ta zo ta ce tana fama da wannan ciwon, don Allah manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya mata addu'a Allah ya bata lafiya. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da ita, Idan kina so zan roƙa miki Allah kuma zai baki lafiya, amma idan za ki yi haƙuri to ina tabbatar miki ke 'yar aljanna ce. Ta kaga wani irin jarabawa. Dan adam yana son lafiya ko yana son sauƙi, amma Annabi sallallahu alaihi ce in za ta yi haƙuri da rashin lafiyan to yana tabbatar mata ita 'yar aljanna ce. Inda mu ne me za mu ce? Inda mu ne sai mu ce to manzo Allah ka san mata da rauni, ko za a haɗa mun duka biyun a samu, ko kuwa a ɗan bani lafiyan kuma aljannan ai Allah ba zai gagare ba ni ba, dan haɗa mana fi duniya hasana fil akhirati. Manzon Allah kilan yanzu mu haka za mu ce ko, saboda yanayin irin raunin mu. To wallahi sai ta ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, zan yi haƙuri, zan yi haƙuri, amma akwai matsala ɗaya. Matsalan ita ce idan ta ce idan ta faɗi tufafinta yakan ɗaga har tsaraicinta ya bayyana. Ta ce lokaci ma har yara sukan rinka zuwa suna kallonta suna mata dariya, sai ta farfaɗo sannan ta gane halin da take ciki. Sai ta ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, udu Allah li Allah atakashaf, ka roƙa min Allah wannan shi tsaraicin da nake yi Allah ya tsare ni kar ya rinka faruwa da ni. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam nan take ya ɗaga hannu ya roƙa mata Allah, kuma sai Allah subhanahu wata'ala ya warkar da ita, ya bata sauƙin da kowannen a farfaɗiyan ya buge ta to ba ta yin tsaraici kamar yadda ta faɗa a baya. Wannan sai nuna bishara ne na mene? Na cewa aljannan ma ta samu, tun da gashi a duniyan ta ga abin da aka ce ya tabbata, to na lahiran ma lokaci kawai ya rage. Jama'a ina fata mun fahimci wannan. To wannan yana daga cikin darajojin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna na Khadija, wanda kuma ya kamata mu koyi da su. Ga hadisin mu na ƙarshe da zamu karanta dangane da Nana Khadija din. Shi wannan hadisin Ali bin Abi Talib, Allah ya ƙara yadda a gare shi, shi ya ruwaito hadisin. Imam Bukhari ya fitar da hadisin, hadisi mai lamba 3815, sannan Imam Muslim ya fitar da shi a hadisi na 2430. Wannan kuma lafazin da za mu karanta lafazin Imam Muslim ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam daga Ali bin Abi Talib, Allah ya ƙara da gare shi, ya ce na ji manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi da kunni na ya ce, yana cewa khairu nisa'iha Maryamu bintu Imran, mafi alkhairin mata da aka samu al'umman da suka shuɗe kafin mu ita ce na Maryamu ɗiyan Imrana. Mun santa ko? Ita ce wace? Mahaifiyar wane? Annabi Isa. An yi mata sura sukunta guda a cikin Alkur'ani ko, saboda falalanta da matsayinta. Sannan ita ma na Maryamu, ku sake dubawa, menene ya bambanta ta da sauran mata? Menene abin da take da shi wanda ake ga shi ya sa ta samu wannan darajar? Na'am, imani ɗaya kenan. Sai mene? Sai yawan ibada. Da Allah ke kawo labarin ta yakan ce fil mihrab, kun tuna ko? Tana cikin masallaci, ko manganin da Allah ke mata yawanci duk a cikin masallaci yake mata. Wanda ko ya lizumci masallaci zai tsira. Shi masallaci wani wuri ne wanda Allah yake gayyatar mutanen kirki zuwa gare shi. Duk mutumin da baya son Allah baya sakewa a cikin masallaci. Shi kuma mumini duk sanda yake cikin masallaci yana jin kwanciyar hankali. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi mutane bakwai da Allah subhanahu wa ta'ala zai musu inuwa da al'arshi ranar alkiyama. Mutane bakwai ɗin nan a cikinsu ya faɗi mutumin da zuciyarsa ta ta'allaka ta rataya ko da yaushe take tare da masallaci. Kuna fahimta na bayan Allah? Yawwa. To na Maryamu alaihi salam, dalilin da ya sa Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mata wannan tagomashin shine alakanta da masallaci, da alakanta da bautan Allah, da yanda take jurewa wurin bin Allah subhanahu wa ta'ala. To shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mafi alkhairin matan da suka shuɗe ita ce Nana Maryamu alaihi salam. Sai ce wa khairu nisa'iha, sannan sai kuma bayan wannan mafi alkhairin mata a cikin ni al'ummata ita ce Khadijatu bintu Khuwailid, Radiyallahu anha. Na Khadija diyan a Khuwailid, Allah ya ƙara yadda a gare ta. Abinda wannan hadisi yake nufi shine macen da duk doron ƙasa da zamaninta babu kamanta wurin fifiko da Allah subhanahu wata'ala ya zaɓa mata. Shine abinda malamai suke nufi da wannan. To idan muka kalla gaba ɗaya, sai ku ga cewan Allah subhanahu wata'ala idan yana son mutum da rahama, yakan ɗora shi akan bin Allah ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fid din. Duk mutumin da Allah yake son shi da alkhairi, to Allah ta'ala yakan fahimtar da wannan mutumin addini, yakan sanya masa son addini da riko da addini. Me yasa muka kawo wannan a matsayin misali? Dalilin shine Nana Khadija radiyallahu anha, inda a ce idan Allah ya so bawa duniya yake tara mishi, to da Nana Khadija za ta yi tsawon rai har a zo Madina da ita. Jama'a, kun fahimta? Da a ce duniya ce burgewa, tarin duniya shine abin da Allah ya fi so, to da Nana Khadija ba za ta mutu tun a Maka ba. Da za a zo a yi fathu Maka da ita, za a samu dukiya mai yawa a musulunci, tana raye har a wayi gari ta mori wannan dukiyar. To amma da yake ba wannan ne ma'aunin da Allah subhanahu wata'ala yake amfani da shi ba, sai ya sanya hakan bai kasance ba. Kar ku manta Suratul Ahzab. Suratul Ahzab, Allah subhanahu wata'ala ya fitar mana da darussa masu yawa dangane da gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin Suratul Ahzab. Akwai lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fito da ya shigo gida, sai ya ga matan shi an taru, an yi mitin, ana magana, ana tattaunawa. Abinda ko suke tattaunawa a kai shine suna son ganin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, suna so ya ba su dama. Wai waji buɗe mun hotspot ɗinka. Suna so ya ba su dama da za su yi magana da shi, suna da buƙatuwa na su zauna da shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ganin yadda za a yi zaman, ya san kawai akwai babban magana, saboda gaba ɗaya sa sanna na Aisha aka je aka tare, aka ce ana son ganin shi. Kaga ya nuna akwai wani abu mai kama da yanka wuya da mata suke yi wanda ake so a yi masa shi. Me nake nufi? Ba cuta nake nufi ba. Ma'ana ana so a zo mai da wani abin da zai sauƙin karɓa ba tare da an sha wahala ba. Shine aka zo suka ce da Allah muna da mitin ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to bismillah, ya ba su lokaci. Da suka zauna sai suke cewa da shi, to kamar da yadda dai mai gida ka sani ne, da da ake garin Makka babu kuɗi, ga talauci, ga wahala, lokacin nan duk cikinmu ba wanda dama ba ta haƙuri ba, ga yunwa, dukanmu ka san yadda muke ƙaunanka, ba mu yi mata waye ba, an yi zaman lafiya kuma Allah ya ba mu lada. Ya ce amin. Suka ce to yanzu gashi Allah ya sa dai an zo Madina, an samu gwamnati, an samu daula, an samu dala. Kun fahimta? Yanzu gashi an zo an kaza, da haka yasa muke ganin akwai matan Kasra da Rum da Farisa, muna ganin yadda matan waɗannan sarakunan suke sa gwalagwalai da zinariya. Don haka idan akwai hali, mu ma za mu so a ce iyayen muminai muna sa irin waɗannan gwalagwalai ɗin. Ai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kawai sai ji an yamutsa masa lissafi. Kun fahimci magana? Ya rasa abin da zai faɗi. Kuma in kun kalli abin a zahiri, ko mu ne, ba dai mu ne za a ba dama, mu kam ai dama su aka ɗaga ne 'yan zamanin nan. To amma a ce iyalan annabin Allah suna sa gwalagwalai, don Allah ba za mu yi farin ciki ba? Za mu ji daɗi saboda iyayenmu ne. Kuma kowa zai so ya ga wanda aka ce uwa ce a gare shi ba ta cikin tashin hankali, tana cikin kwanciyar hankali, tana cikin alfarma. Za a so duk wanda ya ganta ya san tana cikin wani rayuwa abin ban sha'awa tsakani da Allah. Ko mu ne a yanzu irin tunanin da za mu yi kenan. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam amma shi da ya ji haka, gashi kuma babu gwalagwalan shi a can duk an tura yaƙi, an sai da an ba da kaza, an gina kaza. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ce to ni dai annabi ne, wannan maganan taku kuma ba ni da amsanta, amma na tabbatar Allah ta'ala ba zai yi shiru ba.
Allah ba zai yi shiru ba tunda ya ji abin da kuka faɗa, ku ɗan yi haƙuri zuwa mu ji me Allah zai ce. Jama'a, kuna jin maganan nan? To shine dalilin da ya sa Allah ta'ala a cikin Suratul Ahzab ya saukar da ayan da yake cewa: ya ayyuhan nabi qul li azwajika in kuntunna turidna alhayata ad-dunya wa zinataha fata'alain umatti'kunna wa usarrihkunna mene sarahan jamila wa in kuntunna turidna Allah wa rasulahu ko wad dar al-akhirah fa inna Allah a'adda lil muhsinati minkunna ajran azima. A gaba Allah ta'ala ce: ya nisa annabi lastunna ka ahadin minan nisa. Allah ta'ala ce: ya nisa annabi, ya ku matan annabin Allah, in kuntunna turidna alhayata dunya wa zinataha, idan kun san abin da ya kawo ku gidan annabi shine tsuran son duniya da ƙawan duniya, fata'alain, kowa ta zo da biro da takarda ta rubuta me take so, gwalagwalan biliyan nawa take so, gidaje a Abuja guda nawa take so, a Amerika guda nawa take so, a Ingila guda nawa take so, sannan gwal in tirela tirela take so, ta faɗa ta rubuta. Umatti'kunna, ni Allah na yi alkawari yadda ban gaza saukar da ruwan saman azurta ku da numfashi da abinci da abin sha ba, zan ba ku duk abin da kuka roƙa, daga sama ma za a sako da shi. Kun ji wannan? Amma da ƙa'ida guda ɗaya. Menene ƙa'idan? Usarrih kunna sarahan jamila. Duk wanda ta faɗi duk abin da take so za a ba ta gaba ɗaya, amma nan take za a rubuta mata takardanta ce: to hajiya, zaman da muka yi Allah ya bada lada, Allah haɗa mu a rinka zumunci. Usarrih kunna sarahan jamila. Za ta fita daga gidan annabin Allah, amma ba fita irin na uwaka ubaka da Bahaushe yake cewa ba. Babu duka, babu zagi, babu bakar magana. Jama'a, kuna ganewa? Za ta bar gidan annabi amma ba da rikici ba, sai dai wannan son duniyan nata wanda ya fi son addini ya sanya Allah bai da ta zauna a gidan annabin Allah ba. Usarrihunna wa usarrihunna ko wa matikunna umatikunna usarrihunna sarahan jamila. Wannan shine hannu ɗaya. Sai hannu na biyu: wa in kuntunna turidna Allah, amma idan Allah kuke so, addini kuke so ku yi a gidajenku, ku raya shi, to ku sani cewa fa inna Allah adda lil muhsinati minkunna ajran azima. Allah ya tana dama wanda ta kyautata bauta a cikinku tana da lada mai girma a wurin Allah, tana da aljanna da yake jiranta. Dukkaninku ba wanda ba ta da gida aljanna, dukkanin matan annabi, iyalan annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai Allah ya ƙara lallashe sai ce: ya nisa annabi, ya ku matan annabin Allah, lastunna ka ahadun minan nisa, ko fa ba kaman sauran mata bane, ko waɗanda ya kamata a koyi da ku ne. Yadda kuka tada mu annabi da hankali, ku kun ga haka yayi daidai? To shine wannan ayan tana gama sauka, ayan tana gama sauka, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya riga ya fita sanda suka gaya mishi ga saƙon da suke da shi na a saya musu gwalagwalai, sai tashi ya fita hankalinsa cikin damuwa. Da Allah ya saukar da wannan ayan ya dawo gida, sai ya tarar cewa kuma duk sun watse, kowa ta koma sasanta. Amma a sasan wane aka yi mitin din? Na'am, Nana Aisha radiyallahu anha. Da ya dawo sai fara shiga sasanta idan ya duba ya gani, ya ga basu nan, sai ya ce da ita: to ga fa Allah ya bada amsan abin da kuke nema, tunda Allah ya bada ya sa ne gaggawa na shigo saboda in ji me zan ba Allah amsa da shi idan mala'ika Jibril ya sake zuwa, ko kuma kuna faɗa ma Allah zai ji abin da kuka faɗa, zai saukar da abin da kuke zaɓa. Sai ce mana na Aisha, amma kin ji abin da Allah ya ce, wannan ayan da na fassara, idan kuna son duniya ne to duk abin da kike so yanzu ki faɗa, duk yawan shi, kar ki ga kaman gidan jinka muke ciki na ƙasa ko kaza, duk abin da kike so ki faɗa, Allah ya ce zai kawo, za a baki. Amma kena na Aisha yarinya ce, haka ya ce mata, kina da ƙananan shekaru, kada ƙuruciya ya ɗauke ki, ki abin da a gaba in kika yi hankali zaki nadama. Don haka ki je ki tambayi shawaran iyayenki kafin ki bani amsa. Ita kaɗai ba wannan daman saboda ƙarancin shekarunta. Yana gama faɗi sai ta ce turƙa shi, ma'ana tabɗijan, kamar da kuke cewa, yanzu game da zama da kai ne sai na je ne shawara. Ta ce wallahi ba shawaran da zan je in yi, kuma na zaɓe ka, na zaɓi Allah da manzansa, zan zauna da kai ko ba komai.
To bari ku ga wani darasin a nan. Yanzu ba ita kun ji abin da ta ce ba? Lokacin da aka yi magana da shi, ita kaɗai ne aka yi magana da shi? Su gaba ɗaya ne ko? Sai ta ce to amma ga alfarma ɗaya da nake nema. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce menene alfarman? Sai ta ce na san sauran su ma za ka je ne ka gaya musu ko? Ya ce to, ta ce to irin kamar yadda kuke cewa dan darajan Allah. Ka san mata sun iya wannan rantsuwa. Ce ma dan darajan Allah, duk wanda ka je wurinta kar ka gaya mata ni mai na zaɓa, ka batta mu je me za ta zaɓa. Ka je wani gadon zare a faɗakin ki aka zo aka yi mitin, aka ce gashi gashi alfarmanki, amma yanzu tana cewa wai sauran a bar kowa a ji. Wato kila wata ta ruwan ido ta ba da wuri, idan da kwana 2 ake a ɗakinta, yanzu kwananta zai zo ma 3 ko 4. Na Man Fatima, me kika ce malama? In fa'ida ce faɗa mu ji.
Da ce na Aisha malaka mata Ban fassara.
Eh? Me na ce?
Ka ce kwanan zai karu.
Eh to haka ne mana, kusan abin da da zaka gani kenan, tunda tana ganin ai yanzu to idan da su tara ne, yanzu sai ya zo ya zamana ba ɗaya a ciki, kaga ai kwanakin su zai zo ya karu. In da kwana biyu yake yi a gidajensu, to yanzu tunda babu ɗaya kaga kwanakin za su ƙara yawa. Ma'ana tana son lokacinsa fiye da na kowa. Ai ta gaya mishi wannan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya miƙe zai sallah cikin dare, ta riƙe kafansa ta ce masa manzo Allah ina son ka, ina son kusanci da kai. Sai ce da ita ya Aisha zarini ata'abbadu li rabbi. Yace duk ƙaunan nan da kike min bai kai wanda ni nake ma Allah ba, ƙyale ni in kusanci Ubangiji na da bautan Allah. Ta ce wallahi ba hana ka sallan nake yi ba, tsaban ƙauna ce. To shine abin da yasa na faɗi wancan magana. To shine da ta faɗi wannan, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama da ya ji sai ya ce da ita a a a a a a ai dan ke na fi so, wannan ba zai ba da dama kuma in shiga haƙƙin wata ba. Kamar yadda ajiya muka faɗa, turuwa da ta yi aka yi me? Aka buge kwano ko? Aka buge kwanon wancan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a a kwano bai fi kwano ba, yanda kika fasa ma hajiya wancan kwano ke ma da kwanon ki za a biya, kuma sai an kira ta ta zo ta zaɓi wanda yake daidai da abin da aka lalata mata. To kaga wannan adalci ne irin wanda galibi da wuya ka samu namijin da ya karkata zuwa ga wata mata kuma yake iya irin waɗannan adalci, yana wahala ƙwarai da gaske, illa man rahimallah. Galibi maza su in dai sun samu karkatar to su zalunci suke yi, da wuya ka samu adalci din, sai dai wanda Allah ya sa yake da tsoron Allah kuma ya yi da gaske. To shine sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mata a'a, tunda har ke ga abin da kika zaɓa, su ma sauran duk sai na faɗa musu sannan mu ji. Da ya je ɗakin Nana Hafsa ya ce ga abin da Allah ya faɗa, ga abin da Nana Aisha ta faɗa, ita ta zaɓa, ke me kika zaɓa? Dukkaninsu haka ya gaya musu gaba ɗayansu, kuma suka zo suka yi asalin wato zaɓi Allah da manzansa, suka ci gaba da rayuwa a gidan annabci da manzanci kamar yadda asalin wato muka ji a tarihi da ingantattun hadisai. To waɗannan abubuwan duk da kuke gani abubuwa ne waɗanda Allah ke buga misali da su saboda ya san cewan har duniya ta naɗe haka za su rinka faruwa a cikin gidajen al'umman musulmi. Shi yasa sai ake yin misali a gidan annabin Allah saboda ya zamto an ɗauko samfurin rayuwan daga gidan annabi. Idan mutum yana jin daɗin rayuwa ya gane akwai rayuwan jin daɗi a gidan annabin Allah, kuma ga yadda aka gudanar da ita aka ji daɗin duniya da lahira da ita. Idan mutum ya samu kanshi a cikin jarabawa ya san cewa ba kanshi farau ba, an faro wannan jarabawan daga gidan da ya fi kowane gida daraja ne a doron ƙasa. Don haka ga yadda ake handilin ɗin jarabawan, ake tafiyar da shi ba tare da aure ya lalace ba. Wannan tun daga maza har zuwa mata. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kun san lokacin da ya zo masallaci sai da ya kwana nawa a masallaci? 29. Menene sanadi? Ba wutan nefa ne? Tahajjudi ake ta yi, itikafi ya shiga? Me ya faru? Gidan ne ya tsauri, gidan ne ya ƙi zaunuwa. Ashe kenan duk namijin da zai tara mace fiye da ɗaya to yana buƙatan siyasa ta zamantakewa da haƙuri na rayuwa da kuma bin abubuwa sannu a hankali ba tare da garaje ba.
Dan duk in namiji yana garaje a gidan shi, to zai rusa gidan daga baya yi nadama kuma akan haka. Sannan kuma ya nuna cewa a cikin fa'idan ba kowace matsala ne ake iya maganinta nan take ba. Akwai matsalan da ake haƙuri har ya kai wani mataki, kai akwai matsalan da shiru za ka yi ka jira yau da gobe sai ta wanye, ta cire wannan damuwan da ake ciki. Wannan yana daga ciki, tunda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam damuwar da ta kai shi masallaci, ko shakka babu damuwa ne na iyalai ya faru. Kuma da ya tafi, ita na Aisha take cewa radiyallahu anha, ta ce ba mu taɓa shiga kunci a rayuwarmu ba kamar sanda ya koma masallaci ya tare. Kuma za ki gane hakan musamman kina son mijinki. Inda tafiya ya bar garin Madina, to ba za su ji damuwa, za su yi ta kewansa ne, amma ba za su ji baƙin ciki mai yawa ba don sun san bai gari. Da haka akwai abin da ba za su sa ma ransu zai ma iya faruwa ba. To amma a ce gashi nan ta windon ɗakin ki fa kina jin inda yake, kuma amma bai magana da ke ba, bai kaza ba, bai shigo gidan ba, ko shakka babu sai ya fi damun mutum fiye da a ce in a nesa yake da shi. Ta ce shi yasa muka shiga kunci mai tsanani da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koma masallaci ya tare tsawon kwana 29. Ta ce mun fi kowa damuwa, amma kun san cewa a ranar da ya taka kafansa ya dawo cikin gidan, buɗan bakinta sai ta ce da shi, "Me ya hana ai wata ɗaya?" Ma'ana an karaya. Ka ji wani iko Allah. Sai ta ce mishi, inda mutum ya isa, me ya hana ya mene ya wata ɗaya? A cikin darasin da na Aisha da za mu ɗauka shi ne, duk wanda ya auri yarinya mai ƙananan shekaru to ya tanajin buhunan haƙuri, saboda duk waɗannan abun baka jin su daga Nana Khadija, baka jin su daga Ummu Salama, baka jin su daga Sauda, baka ji daga Zainab. Kun fahimci magana? Saboda su shekarunsu ya ɗan nuna. To amma ita sai ya shigo gida sai ganta ta saka yar bebi, yar tsanafa, sai ta samu ganye ta tsuntsun ko ta hada tana yar bebi. Yana shigowa ya ce, "A amarya manya, wannan kuma fa?" Sai ta ce, "A doki ne." Sai ya ce, "Doki amma da fuffuke, sai ka ce tantabara." Sai ta ce, "A baka ji dokin Annabi Suleiman an ce yana da?" Wai ka ji fa tana ma Annabi fatawa, annabi ne amma tana mai fatawa, wai bai je ba cewa dokin kaza da kaza. To irin wannan duk yana faruwa. Daga ciki sai ya nuna cewan ashe mutum ma ya samu wanda zai ci alfarma a ƙasan shi matsayi ne ga namiji, saboda a yi maka ɗin ka iya shanyewa, ka kau da kai, kai lallashin inda za ka yi ɗan fushin ka yi kai yawa. Duk irin waɗannan za ka ga rayuwan tana daɗi da irin haka, ba wai aibi ba ne ko matsala. Shi yasa wata rana suka samu saɓani da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da suka samu saɓani, manzo Allah sallallahu alaihi yana da haƙuri, sai ya ce mata, "Yanzu ke wannan matsalar da muka samu, zan nemo sai na Abubakar ya mana hukunci, zan neme shi ya mana alƙalanci." Kaga ai ya taimake ta da ya sa mahaifinta ya zama alƙali. Sai ya ce, ta ce ta yadda. Sai aika aka kira Sayyidina Abubakar. Sayyidina Abubakar na shigowa sai ta ce, sai manzo Allah sallallahu alaihi ya ce da shi, "Mun samu saɓani ne ni da iyalina, Nana Aisha ga ta nan." Sai ce, "Amma na kira ka ne saboda ka zama mana alƙali, ka yi mana hukunci da adalci na Allah." Ka duba Annabi sallallahu alaihi wasallam shine sai ya kalli Nana Aisha ya ce da ita, "Shin in fara bayani ne ko ke za ki fara bayani? In kin gama ni ma mishi bayani ya mana hukunci." Kun san me ta yi? Sai ta ce mishi, "Kai ka fara magana, amma ka ji tsoron Allah ka faɗi gaskiya." Wai annabi fa. Tana faɗin wannan maganan, sai na Abubakar sai gaure ta da mari. Shine sai ta tsalle ta koma bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam, ta riƙe shi ta baya. Ka ga fa yanzu wanda ake matsiwon kuma an yadda shine mafakan matsala. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, "A a a a a, wannan alƙalin ba za ka iya mana adalci ba, ba dan wannan na kira ka ba, je ka sai an jima, Allah ba mu alkhairi." Shikenan an yi alƙalanci an gama, an riga an gama shari'a, ba sauran maganar shi ko za a ƙara ci gaba da shari'a. A'a, yanzu ta gane cewan ashe rahama take ciki. Ina fata mun fahimci wannan. To shi ma wannan kun ga akwai darussa masu yawa tunda hadisi ne ingantacce. Daga cikinsu yana ƙara nuna cewan mace Ta ƙoƙari ta gode ma Allah, ta ririta mijin da Allah ya bata, matukan yana iya haƙuri da ita a babin zamantakewa. Kar ta kai shi bango. Kar ta mene? Kar ta kai shi bango. Yana daga cikin matsalolin da ake samu. Akwai malaminmu Dr. Ahmad Ibrahim Bamba. Na san kun san Dr. Ahmad, Allah ji kanshi da rahama. Yanzu shekararsa kusan minti 5? To, yanzu shekararsa kusan 2 kenan nake ga da rasuwa, ko ɗaya da wani abu. February ya rasu ko? Malam Dr. Ahmad Ibrahim Bamba, na yi karatu a gaban shi tsawon shekara 5 na hadisi. Wata rana ya zo mana karatun hadisi, Kitabu Talak, ban taɓa mantawa, 2001, 2002, Kitabu Talak, littafin da ya magana akan saki. An gama karatun Asabar da Lahadi ake yi. An gama ranar Asabar, malam ya tafi gida, zai shigar da motansa gida, sai wata mata ta zo tana kuka da takarda a hannunta. Ta ce don Allah ya saurare ta, ba ta lokaci ta magana da shi. Ya ce ba zai magana da ita akan hanya ba, ta jira a ba ta izini, za a ba ta izini ta shigo gida. Shine da ya shiga gida ya faɗa ma iyalansa akwai baƙuwa a waje, su je su ji idan wanda za a saurare ta ne su shigo da ita. Shikenan sai aka shigo da ita. Kun san me ya kawo ta? Takardar da ta zo da shi a hannunta, ta ce, malam, wallahi na je wurin karatunka, hankali na ya ƙara tashi a duniya bayan da tashin hankalin da nake ciki, shi yasa na zo. Me ya faru? Ta ce mijina, Allah ya sani, Allah zai tashi kiyama, gaskiya zan faɗi, wallahi yana bani ci fiye ma da samun shi, yana mun sutura. Ta ce wallahi ba abin da na rasa, amma rana ɗaya kawai ya fara bani haushi, ni kaina ban san dalili ba. Ka ji wani irin rayuwa, wai yana ba ta haushi ko bata san dalilin ma da yake ba ta haushin ba. Ta ce ba irin abin da ba a namiji don a musguna mai ya saki mace wanda ban yi ba. Ta ce amma duk in na taso da rikicin ko na tashi musguna mai, sai ya fita ya ƙyale ni a gidan, baya dawowa sai ya gama sabgogin shi, dan kasuwa ne, sannan ya dawo gida. Ta ce ni kuma da na fahimci haka sai na mai da lokacin musguna mishin sai tsakar dare da ba inda zai iya zuwa. Mata manya. Ta ce wallahi haka na rinka mishi. To a ƙarshe ta ce zagin shi ma na yi akan in ya isa ya sake ni. Ta ce har iyayen shi sai da na zaga don ya sake ni. Kun san me yayi ba Allah? Sai ce mata, in kin ga dama ki saki kanki. Mene? In kin ga dama ki saki kanki. Wannan ni jiyau ne ba. Sai ta ce alhamdulillahi, dama ya samu, an zo abin da nake nema. Ta ce sai na ɗauko takarda sai na rubuta, bayan hadda bismillah fa, wai kaji hadda bismillah a sama, ni wance matan wance a da, ka ji matanka a faɗa an ce a da, a daman da ya bani na in saki kaina, na saki kaina saki uku, babu dawowa tsakanina da shi har abada. Ta ce wallahi wannan ne takarda, ka gan shi. Malam Dr. Ahmad ya karɓa ya duba ya gani, sai ce to gobe ki zo Darul Hadith, gobe ki zo wurin karatu a tattauna matsalar. Sai ta tafi. To da malam ya zo masallaci ya yi bayani, wannan bayanin da ne muku bai kai rabin abin da ta faɗa na kyautata wanda mijinta yake mata ba. In ya zo malam sai ɗan tsallake, kun san shi da dattaku, duk wani abu da ya shafi sirri ko mutunci sai ya tsallake shi. Haka ya karanta takarda a gabanmu. Da ya gama sai ya nannaɗa takardan ya sa a ƙasar littafi, sai ya ce ta saku ko ba ta saku ba? Yanzu menene hukuncinta da ta rubuta wannan sakin? Amma mijin ya ce in ta ga dama ta saki kanta, kuma ta rubuta ta ce kuma ta saki kanta saki uku, sannan ta ce kuma ba dawowa. To yanzu nan ne rikici yake. Akwai wani saurayi da ba zan taɓa manta ba a lokaci, yana tsakiyar masallaci, ai da ya miƙe tsaye, ina ga wanda ya dinga neman aure irin ana kasa shi ɗin nan ne ma ya yi kwantai a ƙasa. Yana miƙewa sai da ya ashar a masallacin. Wallahi na tuna me ya faɗa ma ba zan iya maimaita kalmomin shi ba, sun yi nauyi da yawa. Ya ce dan kaza kazanta ta saku, haka ya faɗa da ƙarfi a cikin masallaci. Akwai wasu dattawa su kuma masu shekaru da furfura suna ce Allah gafata mala, a duba a gan akwai wani mazhaba da zai dan gyara abun. Kaga shi wancan bai san zafin haihuwa ba. Kun fahimci magana? Su kuma waɗannan iyayen sun san amfanin zaman lafiya auratayya, sun san amfanin a ce ana samun biyan buƙata a gidan aure. Tunda shi wancan ƙuruci ne dangin hauka, bai riga ya iso inda suke ba, sai taho da ƙarfi.
Su kuma da suke suna da nunannen hankali, sai suke ganin a duba a gaya abin da yake ne inda yanda za a samu sauƙi. To shine sai malam ya duba, sai muka koma kan hadisan da aka karanta aka fitar da hukunci. Menene hukuncin da ku za ku so a ce shine hukuncin? Kuma bari in tambaye ku, duk da yanzu shekara 23 kenan. Yau na ji mutum ɗaya ta ce ta saku, duk sauran su ce bata saku ba. To ƙarshen amsan dai shine bata saku ba, saboda yanda ba za ta isa ta ɗaura ma kanta aure ba, ba kuma za ta iya sakin kanta ba. Ina fata mun gane. Sai dai ko alkali ko mijin da kansa ya zamto shine zai mene, zai iya raba auren. Ina fata an fahimci wannan. To wannan shine amsan. To abin dubawa a taƙaice, inda an ce mun lokaci yayi, shine waɗannan darussa da muke gani da gida Annabi sallallahu alaihi wasallam, hatta waɗanda muke ganin su kamar damuwoyi ne suna faruwa bayan da rai yake so su faru ba, to dukkaninsu daraja ne ba aibi ba ne. Daraja ne ba aibi ba ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi cewa jarrabawan da mutum ke samu a cikin iyalansa na abin da ran shi bai so yana matsayin kafara ne na zunubai, kafara ne na zunuban mutum. Saboda haka Malam Sheikh Salih Al-Uthaymin a wannan gaban, maza da yawa suna bin mu, na ko karatunmu na je kusan mutum 1000 sun bi sun kalla, kuma da yawansu maza ne. To a wannan gaba yana da kyau maza su fahimci wani abu ɗaya, wata fa'ida wanda na karanta a cikin littafin Tuhfatul Arus wanda Malam Uthaymin ya rubuta. A ciki yayi wata magana mai ban sha'awa wanda da a ce mazaje za su kalli wannan maganan su aiki da shi, gaskiya da an samu zaman lafiya mai yawa da jin daɗi a rayuwa. Abin da yake faɗa ya ce shine ba ko da yaushe ba ne namiji ya saki mace yake zama maslaha na matsalarsa. Ya ce ba haka ba ne. Ya ce so da yawan mazan da matansu ke musguna musu, idan ma matan ne masu musgunawa, ya ce wasu mazan kuma su ne masu musgunawa matan, ba matan ne masu musguna musu ba. Ya ce to kowanne ne daga cikin biyun nan mutum ya zamto ya yi haƙuri, wani lokacin Allah yana saka mishi ne a 'ya'yan da yake haifa, ko yana saka mata ne a 'ya'yan da take haifa. Ta yiwu ba mijinki ne sharewan hawayenki ba, 'ya'yanki ne. Ta yiwu ba matarka ne sharewan kukanka ba, 'ya'yan da za ka haifa ne. So nawa ne za ku ga ɗaya taso ya fi mahaifinsa ilimi? An yi su da yawa. So nawa ne ɗa a gida sai ka ga auta, auta wanda ake cewa na ƙarshe fa kenan, ko an shafa fatiha, amma sai ka ga gaba ɗaya gidan wani lokaci a kansa yake, shi yake ɗaukar su. Ana samu ko ba a samu? Ana samu. Akwai mahaifin da na je na faɗa yana cewa shi in ya shiga damuwa a ran shi, idan ya tuna wane ɗan shi ne da shi ya haifa da cikinsa, ya ce wallahi sai ji duk damuwarsa ya kwaranye masa a gidan duniya. To kaga wannan abun so ne, abun farin ciki ne. So da haka wannan shine darasinmu na yau, kuma ina ganin a wannan za mu takaita, don in mun shiga Nana Aisha radiyallahu anha ba za mu samu lokacin da zai kai mu ba in Allah ya so ya yarda. Don haka nan za mu takaita a nan, sai in Allah ya kai mu ranar Asabar mai zuwa kenan ko za mu ci gaba a nan annex. Amma gobe za mu ci gaba da tafsiri da karatun da muke yi na mai sunan shi Umdatul Mar'a ko yawwa, Umdatul Mar'a da tafsiri za mu ci gaba Alfaruk. Ina ba da shawara za mu buɗe WhatsApp group na wannan majalisin, saboda duk abin da ake yi a wancan majalisin ya zamto in ba ku ko ba ku samu zuwa ba, za a rinka turo shi a WhatsApp, kuna samun update na abubuwan da ake yi, kuna amfana da su. Darussan da muka yi na baya ma duk suna nan, kuma musamman wannan littafin na Umdatul Mar'a da muke yi, ga waɗannan 'yan unguwan Dosa nan na gansu su ma sun zo, za su iya muku bayanin tasiri da amfanin littafin a rayuwar mace musulma. Wani littafi ne da yake ɗauke da hadisai guda 100, kuma duka hadisan sun inganta, kuma duka hadisan sun yi magana ne game da mata. To akwai fa'idoji masu yawa a ciki. Don haka nan WhatsApp ɗin da za mu buɗe, ga Anti Aisha can, miƙe su ganki, stand up. Ga Anti Aisha Olede, staff ɗin mu ce a nan. So za ku iya bata lambobin wayanku, zan sa ta buɗe group ɗin insha Allah, sai a rinka wannan ma karatun da muka yi na jiya shi ma za a turo muku audio ɗinsa.
Na yau za a tura audio, sauran karatukan gaba ɗaya da ake yi. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah ya sa mu tarayya a lada. Wanda muka yi kuskure, Allah subhanahu wataala ya fe mana. Insha Allah bayan Ramadan za mu fara majalisi na ranar Talata a wannan makarantar bayan la'asar insha Allah, kamar yadda muka faɗa. Kafin Ramadan ya ƙare za mu gaya muku littafan, ko ku siyo da kanku, ko wanda ya taimaka cikin ɗaliban da muke da su ta siyo muku, sai ku siya don ya zamto an shirya kafin a dawo in Allah yadda. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma وتفرقنا بعده يا ربنا تفرقا معصوما. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة.